Oga, tsaya da mota ka soke gilashi, mu almajiran gwamnati ne.
Kana nufin masu bara sanye da kayan 'yan sanda?
To dama wani amfani za mu yi akan tituna a cikin gari?
Tunda mu masu laifi ai ba za mu tuka mota akan tituna inda za mu ga 'yan sanda ba har mu nufe su.
To ai mu ba mahaukata ba ne da za mu tafi inda masu laifi suke, gwamma mun laɓe a nan akan titunan cikin gari.
Kuna takura mana fa.
Yawwa mutumin, ka gane ashe. Yanzu bari in dudduba cikin motar ka bayan motar ka in gani kamar ka saka wasu abubuwan laifi wanda na san baka saka ba, sai in ce maka babu komai.
Ni kuma farin cikin haka zai sa in ɗauki kuɗi in baka ko?
Eh oga. Ka kalle shi kamar ladan aiki.
Ladan aiki ne mana, tunda dama gwamnati ai ba ta biyan ku yadda zai wadatar da ku.
Oga, da girma na da mutunci na, ga mata ga yara, ta ya za in ciyar da su kuma in suturar da su?
Kar ka mance da kuɗin makaranta.
Da kuɗin makaranta.
Da asibiti.
Da asibiti.
Da data.
A mai gida, kan daɗin ya mana yawa.
Ai mun raina ku sosai.
Ka sa zan fara kiran ka chairman boss.
To ga wannan.
Allah bar mana kai oga.
Sannan ina da makamai a ƙarƙashin seat da kuma ƙarƙashin mota.
Babu komai, wuce kawai.
Kuma akwai mutane biyu a cikin boot.
Still babu komai, ka wuce.
Ɗaya na da rai kuma ɗaya mun sheƙe shi.
Oga, kar ka ɓata lokacinka a nan wajen, ka je kawai.
Amma baka tambaye ni mutanen ko su waye ba.
To su waye?
Ƙannanka ne Adam da Ladi.
Ba komai, ka wuce kawai.